Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 178. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Babu wanda a cikinsu hankalinsa bai tashi da ganin inda suka kawo su ba. Jeji ne iya ganin ka, babu wani alamu na motsin mutane ko ƙauye a kusa. Sai gidan laka ɗaya tal a wajen da alamu suka nuna sun daɗe ana amfani da shi. Zagaye da gidan mutane ne da bindiga kamar waɗanda suka je gidansu. Sai wasu irinsu da ke guruf-guruf, wasu na shaye-shaye a ƙarƙashin bishiyoyi, wasu na buga karta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Kai tsaye kowa ya fahimci inda aka kawo su. Nuratu da suna nan suka fara kuka mai ban tashin hankali. Ga Sahiba ta fara zubar da jini kaɗan-kaɗan. Amira tsigar jikinta tashi take yi, ta makale jikin Ummu tana kuka. Manal da Najima kan abin mamaki zukatansu a dake suke. Haka ma Ummu da su E'e. Hajiya Turai kam idan ana yin kukan jini ta yau shi take yi. Ta rasa ta yaya za ta fassara al'amarin Sille da Junaid da suka nuna ma kamar ba su taɓa saninta ba. Balle a kai ga su Haule. Mami kam kanta sara mata yake matuƙa, ga ƙirjinta ya mata nauyi alamar ciwon zuciya. Abin da ya ba su mamaki kuma babu maɓera a cikinsu balle Sille. Yaransu ne kawai a gurin da suka fahimci ko dai hayarsu aka ɗauka saboda aikinsu ne. Ko kuma maɓeran ne ya ajiye su suke ta'asarsu tare shine ogansu. Babu mai ba su wannan amsar, don haka kowa ya ci gaba da karanto addu'ar da ta zo masa a baki. Musamman hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Tun da aka zube su a ƙasan wata bishiya babu wanda ya ce musu komai a waɗanda suka kawo sun balle kuma waɗanda suka taras. Sai ma cin abincinsu da suka kwaso a gidansu suke yi da ɗanyen nama da suka tattaro duka da raguna duka. A ɓangaren mutanen Kano kuwa, tun da suka iso airport RK ke ƙoƙarin kiran wayoyinsu AA, amma babu wacce take shiga ma. Dole suka shiga taxi zuwa Darma House. Dukkaninsu babu abin da zukatansu ke yi sai faman bugawa da sauri da sauri. Sam sun gagara samun nutsuwa ko ta sakan. A ƙofar gate ɗin suka sauka. Uncle Hussein ya sallami masu tasi. Su Baba Sardauna suka nufi gate. Suna tura ƙofa ta buɗe, babu ɓata lokaci suka danna kai ciki. Duk wanda idanuwansa suka sauka akan masu gadi da ke watsa a compound ɗin kamar gawarwaki, sai ya yi tur zuciyarsa na bugawa. Sai Arke ne ya ƙarfin halin matsawa inda suke yi ɗan durƙusa tare da kai hannunsa yana taɓa jijiyoyin wuyansu. Idanu ya ɗan lumshe tare da sauke ajiyar zuciya. Daidai nan Uncle Mahmud ya ƙaraso inda yake. Ba su da rai ne? Uncle Mahmud ya tambaya. Sai Arke ya miƙe yana bin gidan da kallo, sai kuma ya fitar da iska ya ce, suna da rai yaya, sai dai gidan nan bana jin akwai mutane a cikinsa. Har ga Allah babu wanda a cikinsu zuciyarsa bata motsa ba saboda furucin Arke ba. Sai su ma suka fara bin gidan da kallo. Kaf motocin gidan suna nan, sai guda biyu kawai dama su maɓera suka ɗauka. Rarrabuwa suka yi kashi-kashi, sai dai abin mamaki maganar Arke ta tabbata, dan babu kowa a gidan. Yau har ɗakuna sai da suka dinga shiga na kowanne sashi. Su baba ga tsufa amma da su aka yi ta kai kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba Sardauna ya shiga maimaitawa yana neman yanke jiki ya faɗi sai da aka riƙe sa. Zaunar da shi Uncle Mahmud ya ɗauki ruwa a firij ya bashi. Sauran kuwa kowa ya kasa magana sai ƙoƙarin kiran 'yan sanda da Arke yake yi. Abinka da al'amarin manya, cikin abin da bai fi minti 20 ba jami'an tsaro sun iso. Sai ambulance ta asibitin sa Arke domin kwasar masu gadi da suka ci duka. Zuwan 'yan sanda ya fargar da mutanen street ɗin halin da ake ciki, musamman su Hajiya Shuwa. Masu gadin gidajen kusa da kusa suka fara tsaf aka fara binciken gidan, babu alamar mutum mai numfashi. Sai hargitsatsen falon bakin sashen Abba da sashen Mami cikin bedroom ɗinta da Sille ya hargitsa. Sai ƙananan abubuwa da aka ɗan tsintsinta da jinin maɓera da yayi poison ya masa nausa ɗaya, wanda ya ɗan ɗiɗɗiga a kafet ɗin falon da ya kasance fari har da haƙoran maɓera guda ɗaya. Mai gadin su Hajiya Shuwa ne ya sake tabbatarwa da tabbas motoci biyu baƙaƙe sun shiga gidan. Ƙaramar mota bayan dawowarsu daga masallaci sai da kusan awa guda.
Motar kuma ta jima a layin, sai dai hankalin kowa da yake yana kan yankan raguna ba a lura ba. Shi kuma da ya lura, har ga Allah bai kawo komai ba. Ganin motar babba ce shi yasa bai yi magana ba. Tunda security ɗin farkon shigowa sun bari. Sai boss, shi a zatonsa ma dangin gidan ne suka zo sallah ko yara, tunda dai ya ga sukan yi hakan. Bayan ɗan sandan ya gama jin baba, mai gadi ya juya yana kallon su Arke. Babu CCTV kyamara a gidan nan ne? Arke ne ya ce masa, babu gaskiya. Dan yaya bai cika mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan ba. Yaya ne ma kwanaki ya ƙoƙarin a saka ɗin, amma ba a saka ba, suna nan a ajiye. Ban san me ya hana a saka ɗin ba. Ɗan sandan cikin mamaki ya kalli Arke ya ce masa, amma gida kamar wannan ya dace a ce akwai CCTV cameras. Ban san me yasa manyanmu da ke cikin gari like haka suke irin wannan sakacin ba. Yanzu rayuwa ta canza sosai. Yanda suke tunanin tsaron cikin Abuja nan ba haka ba ne. Sannan kowa zai iya canzawa akan kuɗi. Arke ne gyara tsayuwarsa ya ce, wannan haka yake, wannan gaskiya ne. Kawai ka san idan zuciyar mutum a tsarkake take, sai ya ɗauka kowa ma ta haka take. Ba su da ke cikin Abujan nan ba, hatta mu da muke Kano kaf family ɗinmu ba na jin akwai wani mai kyamarar ta tsaro a cikin gidansa. A gaskiya fa nake faɗa maka. Sosai mamaki ya kama ɗan sandan. Ɗaukaka irin ta family ɗin Darma da yanda suka yi suna a ƙasar nan ai da mamaki. Sai dai da yake kowa da ra'ayinsa a rayuwa, mai bi suna da dalilinsu na ƙin yin hakan. Juyawa ya ga yaransa ya ba su umarnin zuwar masa da security ɗin da ke tsaron gate ɗin shigowa street ɗin, da wanda ma suke a ƙarshe. Babu jimawa sai ga su, tambayoyi suka shiga yi musu ɗaya bayan ɗaya. Wanda suke a ƙarshen gate ɗin sun tabbatar masa ba san da shigowar motocin ba. Dan ta farko suka biyo, sakamakon gidan Darma shine na biyar a farkon shigowa street ɗin ta nan ɓangaren. Ta farkon shigowa kuma sun ce ɗan uwansu ne suka bari a gate ɗin. A bisa lamunce musu zuwa su yi sallar Idi bayan shi ya fara zuwa ya dawo. Su kuma sai suka tafi masallacin Yarbawa. Amma ko da suka dawo sai ba su same shi ba. Sai dai gate ɗin a rufe don har mutane ma na jira. Ganin wayarsa a wajen sai suka ɗauka ko ya zagaya ne. Sai yanzu yanzun nan da suke jin shiru yayi yawa sai suka farga shi ne suka fara neman sa. Sai kuma aka kiransa a nan. Da sauri ɗan sandan ya ce masa, ba akwai kyamaras a wajen ba? Ɗaya daga cikin mai gadin ne ya ce masa, yallaɓai, akwai har guda biyu, ta ɓangaren shiga da ɓangaren fita. Da sauri ɗan sandan ya ce, to alhamdulillahi mun samu mafakar kamawa. An ƙara cika street ɗin da 'yan sanda, dan har labari ya fara fita gari. A nan kuma shugaban tawagar jami'an tsaro sun iso gate domin binciken CCTV footage. Sai dai abin da ya hargitsa musu lissafi. Sam babu wani footage na shigar bakin motoci. Hasali ma daga ƙarfe 8 na safe da wasu 'yan mintuna footage ɗin suka tsaya. Ko da suka duba kyamaras ɗin sai suka ga duk an tsaida su aiki ne. Hakan na nufin lalle al'amarin babba ne. Kuma ko ma su wane ne da shirinsu suka shigo shi yasa komai ya tafi musu akan tsari. Hakan kuma na nufin su kan security ɗin sai an bincike su. Allah sarki, idan ka ga halin da su baba suke ciki dole ne ka tausaya musu. Ba ma su ba, har maƙwabta da sauran mutanen unguwa al'amarin ya ɗaga musu hankali ya kuma ba su mamaki ƙwarai da gaske. Gashi babu wata makama ko zare da aka kama akan al'amarin. Mai gadin gidan su Hajiya Shuwa da ya ce ya ga motocin amma bai iya riƙe ko namba ba, sai kalas kawai. Dole aka mai da hankali akan mai gadinsu da masu aikin nama da ke asibiti. Don yanzu su kaɗai ne za su ba da abin da ake buƙatar sani. Gashi su ma ba sa a hayyacinsu. A nan Kaduna kam abubuwa sun kwaɓe matuƙa, musamman akan Nazifa. Ƙiri-ƙiri ga haihuwa a kusa amma ta kasa haihuwar sai jini ke zuba na tashin hankali. Da ƙyar likitoci suka samu nasarar tsaida shi aka fara shirye-shiryen yi mata CS. Yazid ya so botsarewa akan saka hannu, dan ya ce shi a yanzu ba matarsa ba ce ba. Tun da ya dawo hayyacinsa ya rubuta mata saki uku. Kuma a tambaye ta tun da suka dawo gida ya sake yadda ya mu'amalance ta ne? Kai ko hannu bai ƙara kaiwa a kanta ba. Sai hankalin Sabuwa ya kololuwar tashi da jin zancen Yazid ɗin.
Za ta fara zage-zage ma'aikatan asibitin suka ce za su sa a fitar da ita, duk da dai ita ma ba ta da lafiyar. Dan ana shirye-shiryen yi mata ɗori ne a hannunta da Yazid ya karya. Shiru ta ko don security ɗin da aka kirawo, amma sai ta shiga lalaban wayar mijinta. Dadi ne ya tursasa ma Yazid ya saka hannu domin yi ma Nazira CS. Haka ba don ya so ba ya sanya. An shiga da ita babu jimawa suna zaune shiru sai sabuwa da take ta faman neman. An shiga da ita babu jimawa suna zaune shiru sai sabuwa da take ta neman layin mijinta ya ki shiga. Nusaiba na latsa-latsan waya ta gano abin da ke faruwa a ƙasar. A matuƙar ruɗe a fili ta furta cewa, "Mun shiga uku, family ɗin Darma kuma." A tare duk suka jiyo suna kallon ta. Basira da sauri ta ce mata, "A me ya faru da family ɗin Darman ke kuma kike ma mutane ihu a asibiti?" Gaba ɗaya jikin Nusaiba rawa yake yi, ta miƙa ma Salima da ke a kusa da ita wayar. Salima da ta ji tamkar an bugar mata kai da ƙarfe a direce ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi, wai an yi kidnapping ɗin ahalin Aliyu Abubakar Darma gaba ɗaya da ke Abuja yanzu yanzu nan bayan saukowa daga sallar Idi." Kaɗan ya rage Dadi ya faɗi, saboda yanda ya zaburo ya amshi wayar hannun Salima. A miƙa suman tsaye ta don wani irin dokawa zuciyarta ta yi da ƙarfi. Sauran yaran ma duk a firgice suke. Daidai nan kuwa sai ga kiran Shahida ya shigo wayar Dadi. Da ƙyar ya iya ɗagawa ya kai kunne. Cikin kuka Shahida ta sake maimaita masa abin da suka gani yanzu. Sai kawai Dadi ya zube a kujera jakwab. Sai ya Yazid ne ya amshi wayar. A ɓangaren su Alhaji Maɓera kuwa, daga Abuja su Maɓera Kaduna suka nufa. Ransu fes, musamman Masilla da ke jin burinsa na duniya ya kusan cika. In an raini zuciyarsa ne da ƙiyayyar Kamila tun yana a tsumman goyo. Don haka ya girma da burin ɗaukar fansa a kanta. Sun iso cikin Kaduna 4 ta wuce. Sare baban Nazifa yana ganin kiran Sabuwa amma ya ƙi ɗagawa. Saboda hankalinsu ya tashi da ganin cikin ƙanƙanin lokaci labarin kidnapping ɗin ahalin Aliyu Darma ya karaɗe ko'ina na midiya. Abin ya ba su mamaki. Dan yadda suka tsara komai ba su yi tunanin hakan ba. A ganin su ko za a farga da abin da ya faru sai irin zuwa washe garin nan haka. Amma sai gashi ko awa 5 ba a cika ba lamarin ya fito. Wane ne ya buɗe musu aiki irin haka? Sun riga sun shigo Kaduna, don haka babu ɓata lokaci suka wuce gida. Da taimakon Sille suka tattare komai da ya shafe sa mai muhimmanci da nata ita kanta, sannan ya rubuta mata takarda ya ajiye mata. Nan suka fice don ba su da isasshen lokaci. Sake ɗaukar hanyar Abuja suka yi, gudu na tashin hankali Sille ke yi. Lokacin da magariba ta yi sun iso Dukko Junction. Hanyar Niger State, hanyar suka ɗauka suka nasa. Sannan suka ɗauki hanyar cikin jejin Lambata sosai. Ashe tafiya ce mai zurfi sosai. Don ba su isa inda aka ajiye su Abba ba sai bayan isha'i. Zuwa lokacin yaransu sun kunna fitilu. Don akwai sola babba a wajen, babu mai neman sallah balle su taimaki su Abba da ke a zuba a ƙasan bishiya su yi. Su CAA alluran ma da aka yi musu ta bugar da su tuni sun kama bacci. Sulle na gama faka motar yaran suka yi musu ca. Kowa na musu barka da isowa. Cike da isa suke amsawa. Musamman Maɓera da ke bin su Abba da kallon ɗaiɗai. Nan ya sauke idanuwansa akan Mami sai kawai ya kwashe da wata shegiyar dariya. Takowa ya shiga yi har inda take ya sa ƙafa ya shure ta a wulaƙance. Bata ko kalle shi ba, hasali ma bata ɗaga kanta da ke duƙe ba. Dama kuma tun da aka kawo su wajen ta koma gefe ta ware kanta. Gaba ɗaya ta riga da ta tsargo. Cin zarafin da Junaid ya mata a Darma House a gaban kowa shi da Sille, dafa mata zuciya yake yi matuƙa. Zuciyarta har raya mata take yi ta kashe kanta kawai. Sai dai idan ta tuna Abba ya ci gubar da ta saka masa abinci sai ta ji babu amfanin hakan. Wannan baƙin cikin da tashin hankalin na lokaci kalilan ne, komai zai wuce. Musamman da ta tuna allurar tana jikinta da za ta yi masu Junaid na guba. Maɓera ne ya kalle ta sosai ya ce mata, "Oh, wai yau kuma kin zama Salaha ne Kamila?" Sille ya faɗa cike da iskanci. Dariya suka sake yi da ubansa. Ita dai bata motsa ba balle ta kalle su. Sille ne ya shure ta a karo na biyu tare da daka mata tsawa.
Ke dalla tashi ki haɗa wuta, ga gawayi can ki sama mana ruwan wanka. Yanzu kam dole Kamila ta ɗago tana kallonsa idanuwanta cike da hawaye. Sille ya zuba mata kallo mai firgitarwa tare da jan kunamar bindigar hannunsa ya ɗana ta. Ko ba za ki tashi ba sai na fasa miki ƙoƙon gwiwar ƙafarki ne. Shar hawaye suka gangaro ma mami. Nan ta kalli sashin da Ummu da Abbas ke ta ga ita suke kallo. Haka masu Manal. Nana kuwa kamar ma tana murmushi ne. Duk da sake ba da ke fama da kanta, barcin wahala ya ɗauke ta a jikinta. Sai kawai ta ji ta gama muzanta, ta gama ƙasƙanta. Dole kuma ta tashi don ta tabbatar Sille zai iya aikata mata abin da ya faɗa ɗin. Maɓera da yake zaune a kujerar da aka kawo masa ko a jikinsa ya mai da dubansa ga Abba yana faɗin. Kar ka ga ina cin uban matarka ka ji haushi na mai darma. Don baka san abin da ta mun ba ne. Kai kanka da ta samu dama sai ta aikata maka irin wanda ta min ɗin. Ba mu da isasshen lokacin ɓatawa a nan. Don mu ba masu zama ba ne. Nan da kwana 2 kacal za mu bar ƙasar nan ni da ɗana. Don haka Darma, kana da zaɓi biyu zuwa uku. Bayan na baka labarin alaƙata da Kamila da sanar da kai ainihin wacece ita, za ka biya ni diyya da maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske kai da zuri'arka. Don na san kuɗi ba matsalar ku ba ce. Kuɗi nake so balidan kuɗi da za su wadatar da ni da ‘ya'yana biyu a rayuwar Turai har ƙarshen numfashinmu. Na san dai ka fahimce ni. Na uku, dole ne ka bani ƙaramin ɗanka na huce dukkanin takaicina a kansa, na rama wa ɗana abin da ya aikata masa a shekarun baya. Saboda waccan fitsararriyar matar tasa. Ya nuna Manal.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsalar, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya. To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne, budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne, suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 08142800199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu Da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.